أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci a cikin maraicen wannan yini na ranar Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 5 ga watan uku miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2025. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane lokaci irin wannan domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Daga wannan masallaci da ke wannan unguwa, General Abdulsalami Abubakar Housing Estate da ke kan titin Bypass nan garin Gusau, jihar Zamfara. Muna cikin tafsirin nan Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na marigayi a Shaikhu Abubakar Mahmudu Gumi, wanda Allah ya wa rasuwa shekaru da dama da suka gabata. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa gafara shi da ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah shi yi musu rahama, Allah shi gafarta musu, Allah shi ji kansu. Idan ajulan mu sun ƙare, Allah ya ba mu cika da imani. Abu na gaba, muna cikin Suratul Mudaththir. Ayoyin da sun ka gabata sun bayyana mana nau'i nau'i na kafirci da kuma nau'i nau'i na halayen kafirai, musamman wani babban kafiri Walid ibn al-Mugira, wanda yana cikin shahararrun kafirai da suka yi tsageranci da fajirci da fanɗarewa daga Allah da bin manzon Allah da bin musulunci da yadda da musulunci da musulmi. Tare da haka Allah ya ni'imta shi da ni'imomin dukiya da ni'imomin gonaki, kana kuma Allah ya ni'imta shi da 'ya'ya. To sai ya rudu da waɗannan ni'imomi, sai ya fanɗare ma Allah, ya kafirce ma Allah. To shine an ka bayyana mana irin azabobi da Allah ya shirya zuwa gare shi, ba shi ɗai ba, tare da dukkan waɗanda suka bijire ma Allah suka yi kafirci irin nasa. To menene hikimar kawo mana bayanan irin waɗanga miyagun bayi a cikin Alƙur'ani?
Shine don a gargaɗe mu, a tsoratar da mu, kada mu yadda mu bijire ma Allah, mu kafirce ma Allah, irin abin da ya faru ga waɗanda na gabace mu, to lalle zai tabbata gare mu. Don haka muna addu'a da roƙo ga Allah tsare mu daga kafirci. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ci gaba da bayani yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قتل كيف قدر.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ba da bayanin irin yadda wannan mummunan bawa ya rinƙa yin gadara, yana tsaurin kai game da yin imani da Allah da imani da manzon Allah, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Thumma qutila, sannan an tsine masa, Allah an ce shi, an ɗebe masa albarka, irin yadda ya ƙaddara ga yanayin mu'amala ta da Allah da mu'amala ta da manzon Allah. Fi ma'ana ma a ajaba taqdiruhu wa ma a garaba, a cikin ma'anar menene mafi ban sha'awa ko mafi tsaurin kai na daga irin abin da ya ƙaddara, wa ma a garaba, kuma wani irin abu ne ya zama bako daga abin da ya yi. Wannan hikima ce irin ta Larabci ta kaiwa sigatul mubalaga, ai ka qaulihim, kamar maganar Laraba su ce ai rajulun haza, wani irin mutum ne wannan? Ma'ana yaya wannan bawa yayi wannan mummunan aiki, an ka tsine masa, an ka ɗebe masa albarka, an ka nisanta shi daga samun rahama Allah. Ai ma a azamahu, abinda ya aikata babu abinda an mafi girma da gare shi cikin bijiri ma Allah da haɗuwa da azabar Ubangiji. Ya Allah, ka tsare mu daga halayen wannan bawa. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
ثم نظر.
To bayan an yi mai haka sai Allah ce sun maƙutila, sannan an tsine masa, an ɗebe masa albarka, an nisantar da shi daga rahama Allah. Kaifa qaddar, ta yaya wannan al'amari ya kasance na irin yadda ya bijire ma Allah, bijire ma ayoyin Allah. Karara ibaratu ta'kidan lizimma, Allah ya konkoma faɗin wannan magana mataki na biyu saboda irin girmamawa da ƙarfafawa ga magana da ake so ta hito ciki, wata ƙabihan lihali, da kuma munanawa da illa da haɗari na halin wannan mugun bawa da ya bijiri ma Allah bai imani ba. Kuma an yi wannan domin nuna kaiwa matuƙa zuwa ga abin da ya aikata. Ai ka annahu qala, kamar dai kai ka ce Allah ya faɗa ya ce qatalahu Allah, Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine masa, Allah ya ɗebe masa albarka. Ma arwa tafkiru, babu wani abin da mafi ban tsoro daga tunani irin nasa. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa a cikin aya mai zuwa.
ثم نظر.
To bayan wannan hali da an ka ambata zuwa gare shi, shi wannan bawa Walid ibn al-Mughira, qala al-mufassirun, masu fassara al-Qur'ani, malaman tafsiri sun ce marra al-Walidu bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa yusalli. Domin a gwada mana tsananin kafircewa wannan bawa Walidu dan Mugira, wata rana ya wuce ta yana kan hanya, ya wuce inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhali ya sami Annabi yana yi ma Allah sallah, yana sallah, wa ya qara'u alquran, kuma yana karatu alqur'ani. Fastama'a liqira'ati, sai ya tsaya yana sauraren karatunsa, wa ta'athara biha, kuma sai tasiri da ita. Fantalaqal Walidu, sai Walidu ya ci gaba da tahiya, hatta ata majalisa qaumihi, har ya kai majalisar da yake zama ta mutanensa, min Bani Makhazum, daga cikin Bani Makhazum. Faƙala, sai ya ce da su: wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman, ɗazu ina rantsuwa da Allah na ji wata magana daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ma huwa min kalamil insi, wannan bai zan daga magana ɗan adam ba, wala min kalamil jinni, kuma bai zan daga magana aljannu ba. Wallahi inna lahu la halawa, ina rantsuwa da Allah wannan magana da manzon Allah yake karantawa ta Alqur'ani, wallahi akwai daɗi gare ta. Wa inna alaihi la talawa, kuma lalle a cikin wannan karatu akwai jan hankali. Wa inna a'lahu la musmir, Kuma lalle sama gare shi akwai abin da yake haifar wa 'ya'ya. Wa inna asfalahu la mughdiq, kuma lalle ƙasa gare shi akwai abin da ke sanya a zurfafa. Ya kawo waɗannan maganganu na nuna cewa kamar zai yi imani, kamar zai fahimta. Thumma sarafa ila manzilihi, sannan ya juya daga wajen majalisar mutanensa ya koma zuwa gidansa. Faƙalat Quraishu, sai Quraisha sun kaci, laqad saba'a wallahi alwalidu, lalle Walidu ya haukaci, lalle Walidu ya tabu, lalle Walidu baya ga hayyacinsa, saboda ya zo musu da alamomi na zai gamsu da abin da Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Alƙur'ani. Wali tasaba anna Quraish kulliha, daga nan sai Qurayshawa gaba ɗaya suka zabura, suna ganin kamar wata halaka ta tabbata gare su. Faqala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce, ana ufakkiruhumuhu, ni zan rinka jawo muku hankalinsa. Fantalaka ta jalasa ila janibil Walid hazinan, sai Abu Jahal ya kama hanya ya tafi wurin Abu wannan Walid ibn al-Mugira, har ya zauna gehen sai yana mai hushi da bakin ciki. Faqala lahu al-Walid, sai Walid ya ce da shi, mali araka hazinan ya ibn akhi, me ya waru gare ka ya kai dan uwana, na gane ka kana hushi kana bakin ciki. Faqala, sai ya ce, kai bala hazinu, ta yaya ba zan yi hushi da bakin ciki ba? Wa hazihi quraishun, alhali waɗannan qurayshawa ne, tajma'u laka malan, suna tarawar dukiya domin ka, li yu'ayyinuka bihi ala kibari sinnika, don su ayyana ka da shi akan tsohon shekarunka. Wa yaz'umuna, suna riyawa, annaka zalaita kalama Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, cewa ka yadda da kawar maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa sab'at, kuma Qurayshawa sun halaka, hankalinsu ya tashi, da tasabbubi min fadli da'amihi, saboda irin abin da ya faru na sauran abincinsa. Daga nan sai ya gaya masa irin wannan jawabi, yana jawo hankalinsa ga kada ya yadda da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kada ya yi imani da shi. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da bayani, ya ce innahu fakara. Bayan gaya masa waɗannan maganganu daga wajen mutanensa, sai ya yi tunani, ya yi nazari. Daga baya wa ƙaddara, kuma ya ƙaddara, ma'ana ya nuna irin matakin da zai ɗauka, yana mai girman kai. Thumma nazara, sannan ya yi dubi, ya yi nazari zuwa ga wani mataki wanda zai ɗauka. Ai halu an nazarati maratan ukhra, ya koma ga hali na dubi na wani lokaci na biyu, mutafakkiran, yana mai tunani, fi sha'anil Qur'ani, a cikin sha'anin Alqur'ani. Thumma abasa, sannan ya ɓata huska, ya ɗaure huska, ya nuna ɓacin rai daga abin da ya gani ko abin da ya jiya na Alqur'ani. Daga nan sai Allah ta'ala ce,
ثم عبس وبسر.
Thumma abasa, sannan ya ɗaure huska, ai thumma qataba wajhahu, ya juya huska ta, ya muna na dibin huska ta, wa kalahahu daiqan, ya mai da huska ta cikin takura, bima ya kulu, da abin da yake faɗa. Wayasar, kuma sai ya ƙara damƙewa bisa ga rashin imani da abin da ya jiya na Alƙur'ani da abin da ya gani ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama. Wa zada fil qabdi wal kuluh, ya ƙara a cikin ɗaurewa da kangarewa, kamar dai wanda ake tuhuma da wani mummunan lahi a cikin mutane. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu bayanin abin da ya faɗa, yana cewa,
ثم أدبر واستكبر.
To thumma adabar, sannan ya ba da baya daga wurin sauraren Alƙur'ani, daga wurin manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai adbara anil imani, ya juya ya ba da baya daga yin imani da Allah, daga yin imani da manzon rahama, daga yin imani da Alƙur'ani. Wastakbara, kuma sai yayi girman kai, ya nuna babu wani addini wanda za ya bi, babu wani littafi wanda zai yarda da shi, babu wani manzo Muhammadu wanda zai yi mai da'a, ya biyayya, ya yarda da abin da ya taho da shi. Wannan shi an natija abin da ya bijiro daga baya, duk bayan abubuwan da ya gabata a cikin ayoyin da gabata. A takabbara, ya yi girman kai, ya yi ɗanga, an ittiba'il haqqi, daga bin gaskiya.
Aw annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko daga bin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ko na rashin yadda da alqur'ani littafi daga wurin Allah. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana irin abubuwan da ya faɗa game da alqur'ani, yana cewa:
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
To a dunkule, bayan an yi bayanai daki-daki, mataki-mataki na hanyoyin bijirewa wannan bawan Allah daga imani, shi Walid ibn al-Mugira, Ubangiji ta'ala sai ya ba da bayanin abin da ya faɗa ga bayyane. Faƙala, sai ya ce, fi ma ja'a bihi, cikin abin da an ka zo masa da shi na alƙur'ani, na musulunci, na manzancin manzon Allah, na annabcin manzon Allah, da bayanan mugayyaba to har zuwa al'amuran da sun kashi ayi tashi alkiyama. Sai ce: in haza illa sihirun, waɗannan bayanai ba wani abu ba ne wace sihiri ne, yu'thar, ake tasirantuwa da shi, bi naqali an sihir, da wanda an ka cirato daga sihiri, dabarun magana, dabarun tsari, dabarun hikima. Su ya fuskanci alƙur'ani da su, ya ce sihiri ne. Ya fuskanci manzon Allah da su, ya ce dan sihiri ne. Ya fuskanci annabin Allah da su, ya nuna mai sihiri ne, bai yarda da shi ba. Shi ya ku bayin Allah, jama'ar musulmi, wanda ya maida waɗannan lafuzza ga manzon Allah da alƙur'ani da musulunci, ana zaton ya yi shirya kenan. Waɗanga duk sun nuna gaba ɗaya ya fanɗari, ya bijiri, ya ƙi yarda da abin da Allah ya faɗa ta hannun manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshe sai Allah ya ci gaba da bamu bayanin sauran magana, sai yana cewa:
إن هذا إلا قول البشر.
In haza, sai ya ce lalle ba komi ba ne wannan abu da Muhammadu yake bayyanawa cewa shi manzo ne daga Allah, Allah ya aiko shi da manzanci, shi annabi ne daga Allah, Allah ya naɗa shi annabi, ya ba shi alƙur'ani a matsayin mu'ujiza, abin karantawa, ya tattara su gaba ɗaya, ce in haza, wannan duka ba wani abu ba ne wanda za a gasganta a yadda da shi ba, illa qaulul bashar, face magana ce ta ɗan adam. Dabara ɗaya ta manzon Allah ya zo da ita don ya ribanci mutane. Kun ga cikin wannan ya ƙaryata manzancin manzon Allah, ya ƙaryata annabcin manzon Allah, ya ƙaryata alƙur'ani. Ashe don an samu waɗansu a cikin wannan zamani namu suna ƙaryata hadisan manzon Allah, suna ƙaryata sunnonin manzon Allah, suna ƙaryata ayyukan musulunci na magabata bayan Allah salihai, to ba a mamaki, domin an samu su Walid ibn al-Mugira sun ƙaryata manzon Allah, sun ƙaryata alƙur'ani, sun ƙaryata hadisan manzon Allah, hatta ma musuluncin gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. Wajhun bi wajhin, face to face, sun kai kafirci, sun kai faɗarci, sun kai bijirewa. Balantana waɗanda yanzu annan suna faɗa da sunnonin manzon Allah, suna faɗa da hadisan manzon Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare muna imanin muka hana muna faɗawa cikinsu. Don haka muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi, ku yi hattara da waɗannan mutane masu da'awar alƙur'ani ɗai aka addini da shi, ba a yadda da hadisi ba, ba a yadda da sunna ba, balantana bayanan malamai ba. Su ne ke cewa Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, Ibn Majah ƙarya ne, Abu Dawudu ƙarya ne, Tirmizi ƙarya ne, da sauran littafan hadisai na masanidi da Sahahu City suna ƙaryatawa, kuma suna nan suna ta bunƙasa, jama'a na karɓawa, suna faɗawa cikinsu. Shi ya ku jama'ar musulmi, wannan halaka ce ko ba halaka ba? Abin ya saba ma ilimi, ya saba ma hankali, ya saba ma addini, ya saba ma urfu. Cewa a waye gari mutane duk wasu ayyukan manzon Allah gaba ɗaya da sunnoni ne gaba ɗaya da hadisansa duk sun ƙaryata su. Wannan hanya ce ta halaka zalla. Don haka muna kira ga musulmi su yi watsi da irin waɗannan ra'ayoyi. Suna da alaƙa da irin wannan mutum Walid ibn al-Mughira da ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata annabin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma ko an yi bayani don ja hankulan mutane zuwa ga tawarki na gaskiya, ba kowa ka fahimta ya gane ya bi ba, sai waɗanda Allah ya wa babban rabo da imani. Allahumma ja'alna minhum. To shine Allah ya kawo bayanin abin da wannan kafiri ya faɗa yana takabburanci.
Faƙala, sai ya ce, in hadha illa sihirin yu'sar, wannan ba komai ba ne wace sihiri ne da ake ciratowa daga masu yin sihiri. Sannan ya daɗa da ƙara jaddadawa, in hadha illa qaulul bashar. Wannan alƙur'ani da waɗannan hadisai da manzon rahama yake bayyana hadisai ne cikin sunna ta da su da shari'ar musulunci da manzon Allah ya taho da ita, ba komai ba ne wace magana ce ta ɗan adam. Kama ƙalu, kama yadda sun ka faɗa, inna ma ya'lamuhu basharun, mutum ya san wannan, aw yaquluna munasiban lil hali, ko suna ta faɗa abin da ya dace ga yanayi da hali. Kenan yana nuna abin da Muhammadu yake faɗi wahayi an kai mai, Allah ya bashi manzanci da annabci da alqur'ani, Walid ibn al-Mughira ya ƙaryata. Ashe kun ga ba su da bambanci da waɗanda suke ƙaryatar da sunna a halin yanzu. Ya Allah, ka tsare mu na imani, muka hana mu faɗawa cikin karkatatta hanya. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jawo hankulan mu gaba ɗai zuwa ga matakai na azaba da Allah ya shirya zai yi masa saboda waɗanga miyagun bayanai da na gabata, waɗanda ya riya ya ɓata abin da shari'a ta zo da shi, kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa. Allah ya ce,
سأصليه سقر.
Allah maɗaukakin sarki ce, sa'uslihi saƙar, da sannu zan shigar da shi wutar saƙar. Wata irin wuta ce daga wani ɓangare na jahannama. Kamar yadda an kasan jami'a tana da faculties, faculty na kaza, faculty na kaza, faculty na kaza. To haka misalin ita ma jahannamu suna ne, babban suna ga wutar jahannamu, amma tana da faculty faculty na azabobin Allah daban-daban. Kuma cikin faculties din akwai department department na azabobi nau'i nau'i daban-daban. Shi ya ko musulmi, akwai mai fatan ya gama rama duniya Allah ya kada shi jahannama? Mu ji tsoron Allah, mu guji shirka, mu ji tsoron Allah, mu guji kafirci, mu ji tsoron Allah, mu guji minahici, mu ji tsoron Allah, mu guji jahilci, mu guji zalunci, mu bi alqur'ani, mu bi sunnan manzon Allah, mu bi karantarwar musulunci, mu zama musulmi na ƙwarai kamar yadda Allah ya bayyana, kamar yadda manzon Allah ya koyar. Wannan shine zama lahiya. Allah ka tabbatar da mu akan musulunci. To shine Allah yake ba da bayanin mataki wanda ya tanada na azaba zuwa gare shi. Subhanahu wa ta'ala ce, sa'uslihi saƙar, da sannu zan shigar da shi wani ɓangare, wani lungu daga cikin ɓangarora da lunguna na wutar jahannamu. Ya Allah, ka tsare musulmi daga shiga wannan wuri. Sai Allah ya ci gaba yana cewa,
وما أدراك ما سقر.
Allah subhanahu wa ta'ala don ya jawo hankulan masu saurari su guji abin da zai kai su wannan gida na saƙar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma adraka ma saƙar, me ya sanar da kai menene saƙar, yaya take, wace irin musiba ko azaba za a taras idan an shiga wannan lungu na wannan wuta ta saƙar a cikin babban azaba ta wutar jahannam? Ta'zimul lishaniha, an jawo hankulan mu ne ga a ba mu wannan tambaya don a ba mu amsa saboda girman sha'aninta. Sai Allah ta'ala ya ce,
لا تبقي ولا تذر.
Subhanahu wa ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, sai ya ce ita wannan wuta da Allah ya ambata saƙaru, wadda zai saka wancan mugun baya Walid ibn al-Mughira da waɗanda suka yi ayyuka na matara da shi, ga yadda take. Allah ya ce, sa'uslihi saƙar, da sannu zan shigar da shi wutar saƙar, ai sa'udkhiluhu jahannama, zan sanya shi a cikin wutar jahannama, ya talazza haraha, yana ƙonuwa da wani irin zahi da ke gare ta, wa yazuqu azabaha, kuma yana mai ɗanɗanar azabata. Wa ma adraka ma saƙaru, menene ya sanar da kai yaya saƙaru take? Abinda Allah ta'ala ya bayyana sai ya ce, to ita wannan wuta ta saƙar, ai wa ma a'lamaka ayyu shay'in hiya saƙar, wane ne, menene ya sanar da kai da ganewa da ilimi yaya ita wannan saƙaru take, yaya wannan azaba ta saƙaru take, yaya wannan wuta ta saƙaru take? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce,
لا تبقي ولا تذر.
La tubqi, ba ta barin duk wani abu da Allah ya jefa a cikinta, ko wani iri ne sai ta halaka shi, Sai ta ƙone shi, sai ta canye shi, sai ta yi ragar-ragar da shi, ta wargaza shi kamar babu shi. Ku duba wutar da muke gani a nan duniya, irin wutar gobara a daji. Idan wuta ta kama a cikin karkara lokacin zahi, irin yadda take zaburowa da ganyaye da bishiyoyi da abubuwan duk da ta cimma, ta ƙone su, ta mayar da su baƙi ƙirin. Ana samun haka cikin dazuzzuka jama'a ko ba samu? Ba wannan ɗaya ba, mu lura in ƙaddara ta sauka irin gobara kamar ga kasuwa ko ga tasha ko ga tankin da ke ɗauke da fetur, yaya wannan gobara take kasancewa? Duk abin da annan da tankin da tayu da ƙaruwa da kujeri da abubuwan ajewa ciki duk sai ta canye. Wannan fetur ɗin ya zama makamashi gare ta, ta ƙara haɓaka, ta canye ƙarhe na tanki, ta dawo duk abin da a bisa ƙasa ta canye, sannan ta kama ci ga ƙasa Allah saboda azabar da a cikin azabar wutar fetur. Ana gani haka jama'a ko ba a gani? To wata wagga ta sakar wadda Allah ya shirya ta yi tsanani ga misali daga wadda take canye duk wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya shigar a cikinta. To a nan ne Allah ta'ala ya yi alkawali zai shigar da wannan mummunan kafiri Walid ibn al-Mughira da matara kama da shi. Ya Allah, ka amintar da mu, ka amintar da musulmi waɗawa cikinta. Ashe cikin wannan akwai wa'azi da gargaɗi da tsoratarwa gare mu, mu guji dukkan waɗanga halaye da sun ka tabbata na wannan mugun bawa game da manzon Allah, game da Alƙur'ani, game da sunna. Amma ko an ja hankulan bayi an tsoratar da su, ba kowa ka zama mutumin kirki mummuni ba, sai waɗanda Allah ya wa muwafaka. Allah ka yi muna ita. Allah ta'ala ya ce ita wuta sakar la tubqi, ba ta barin komi ya rage, wala tazar, kuma ba ta barin komi ya tsira daga abin da aka saka mata. Ai la tabqi ala shay'in fiha, ba ta yin saura akan kowane irin abu da aka saka a cikinta, illa ahlakatu, face sai ta halakar da shi. Wala tatruku ahadan, kuma ba za ta bar kowane ɗaya ba, min alfujari, na daga cikin fajiran bayi da suka yi fajircin faɗa da Alƙur'ani, ko faɗa da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ko faɗa da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko faɗa da musulunci da dokokinsa. Dukkanin fajiran bayi da suka koma ga Allah ba su tuba ba, ba su gyara ba, to in Allah ya yi umarni an ji wasu cikin wannan wuta ta sakar, to la ta taruku ahadan, ba ta barin kwara ɗaya daga cikinsu, min alfujari, daga cikin fajiran bayi, illa aharaqat, face sai ta ƙona shi, ya ƙone rumus. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare su su biyu, ya faɗa game da fassarar wannan aya da abin da Allah yake nuhi game da wannan wuta, ya ce la tabqi min dami, ba ta rage kowane irin abu daga jinin wanda aka saka a ciki, sai ta ƙone shi. Wal azam da abin da ya shahi ƙashi sai ta ƙona shi. Wal laham, da kuma nama, la tabqi min ad-dami wal izam wal lahami shay'a, ba ta barin komi ya saura daga jini da ƙashi da tsoka na jikin duk wanda kaddara ta faɗa ma an ka jewa cikin wannan wuta, sai ta ƙone su duka. Allah ka tsare mu, ka tsare musulmi daga irin wannan. Ashe ana gargaɗi da tsoratarwa game da irin abubuwan da Allah shirya na azaba domin azabtawa ga waɗanda sun kai kafirci. Ashe cikin wannan a yi kira da jan hankali ga duk waɗanda a bisa waɗansu addinai ba musulunci ba, su ji tsoron Allah, su dubi hikimomin da Allah ya zuba cikin musulunci, su dawo su musulunta zuwa ga Allah, mu zama ‘yan uwa da su, su guje makafirci domin gudun hada cikin irin wannan. Allah ya shirya da kafirin ƙasar nan zuwa ga musulunci. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa
لواحة للبشر.
saboda tsananin azabar da a cikin azabar sakar, bai za wa ida khalqihim, idan aka mai da su waɗanda a cikin wutar ta sakar suka ƙone rumus rumus, sai a sake talitta su sabo halitta min jadidin, wadda yake daga sabuwa, ta'awada ihraqun, wadda za ta taikon koma ga ƙonuwarsu. Allah yana talitta su yana
المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ja hankulan musulmi da masu imani gaba ɗaya cewa innamal mu'minuna, lalle tabbas haƙiƙa yadda mummunan bayi na Allah suke a ko'ina, ikhwatun, ‘yan uwan juna ne, kamar wa da ƙane uwa ɗai uba ɗai, kamar wa da ƙane uwa ɗai ta haife su, kamar wa da ƙane uba ɗai ya haife su. Waɗannan su ne matakai mafi daraja a cikin ‘yan uwantaka. To ‘yan uwantaka ta imani duk ta yi su ƙari. Allah ya faɗa ya ce lalle duk inda masu imani suke mummunan ƙwarai ga zamansu da aƙidarsu da ibadarsu da ɗabi'arsu da mu'amalarsu, ikhwatun, duk ‘yan uwan juna ne, ba mai cutar da wani, ba mai wawa ɗan wane sharri. Sun zamo kamar gida guda, uba guda, uwa guda, saboda musulunci duk ya mai da su ‘yan uwan juna. To haka ya kamata al'ummar musulmi mu kasance a ko'ina muke. Shi ya ku bayan Allah, haka nan muke? Ashe kaga akwai buƙatar mu gyara halayenmu da mu'amalolinmu, mu riƙe dangi da juna da ‘yan uwa, mu zama ‘yan uwa na musulunci zalla, kamar yadda annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin sunnarsa, al-muslimu akhul muslimi, musulmi na gaskiya na ƙwarai ɗan uwa ne ga ɗan uwa ne musulmi na gaskiya, ba sharri, ba yaudara, ba ha'inci, ba hasada, ba baƙin ciki, saboda addinin musulunci duk ya raba mu da waɗanga miyagun halaye marasa kyawu. Irin wannan ne ya kasance ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata, komi sallarka, komi azuminka, komi yawonka ga umra, komi ƙoƙarinka ga haji, duk wanda kake ciyarwa don neman yarda Allah, duk wanda kake biyayya ga iyaye, duk wanda kake ayyuka na addini, duk wanda ake wa'azi ko tafsiri ko limanci ko wasu ayyukan alkhairi, ba za ka zan cikakken musulmi ba, ba za ka zama cikakken mumini ba, sai an wayi gari tsakaninka da Allah, cikinka da wajenka, bayyananka da ɓoyanka, duk abin da kaka so ga kanka na alkhairi duniya da lahira, to kana so ne ga 'yan uwanka musulmi. Da manzon Allah zai yi bayanin wannan hadisi, sai da ya gama da rantsuwa da Allah mahalici. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi almuslimi ma yuhibbu li nafsihi. Manzon rahama ya ce, ina rantsuwa da Allah wanda raina da lumfashi na yake ga hannunsa da ikonsa, la yu'minu ahadukum, ƙwara ɗaya daga cikin ku musulmi gaba ɗayanku, ko namiji ko mace, bai zamowa cikakken mumini na ƙwarai inda Allah hatta yuhibba li akhihi, har sai ya zan yana so ga ɗan uwansa ma yuhibbu, dukkan wani abu, ko wani iri, ƙarami ko babba, dukiya ce, mulki ne, ilimi ne, ‘ya'ya ne, iyali ne, shaguna ne, dukiyoyi ne, duk wani abu na duniya, sai ya zan duk abin da haka son Allah ya lema ma na arziki, to kana son duk inda wani mai imani musulmi yake, kana fatan Allah ya lema mai irin wannan arziki. Idan haka ta gudana, ina magana hasada, ina magana bakin ciki, ina magana nuhin Allah ya kawar da ni'ima ga wani daga dan uwanmu? To mu duba yadda halayenmu muke, ba musulmin birni ba, ba musulmin ƙauye ba, ba malamai ba, ba jahilai ba, ba 'yan siyasa ba, ba ma'aikata ba, ba 'yan kasuwa ba, ba manoma ba, ba makiyaya ba, ba mazauna ko ina kan hanya ba, duk al'umma gaba ɗai shi ɗai ya bi mu, ya aza mana tarkoki don ya raba mu da bin waɗanga dokoki na Allah, domin a wayi gari wanda ya halaka mu ma mun halaka. Saboda haka ya ku 'yan uwa musulmi, mu gyara halayenmu da halayen musulunci, mu zama 'yan uwan juna, masoyan juna, masu taimakon juna, masu kulawa da juna. Duk abin da ya shahe musulmi ya shahe ni, duk abin da ya shahe musulma ya shahe ni, duk abin da ya shahe mu ya shahe su, duk abin da ya shahe ku ya shahe su. Haka sahabbai sun ka zauna, suna son juna, suna ƙaunar juna. Musamman in ka dubi abin da ya faru hijira da an kai daga Makka zuwa Madina. Manzon Allah ya yi hijira, ya baro Makka gidansu, ya dawo Madina yana muhajir mai hijira da sahabbai maza da mata. An ka taho, al'ansar mataimaka addini, mataimaka manzon Allah, mataimaka annabin Allah, mataimaka alƙur'ani, mataimaka musulunci, mataimaka musulmi, sun ka ce, ya manzon Allah, A raba mana sahabbai waɗanda sun kai hijira, kowa sai ya ja mutum guda ya tai da shi gida ne, yana da mata biyu, sai ya kira su ya ce zaɓi wadda ka hiso cikinsu. Sai ce na hiso ga ya ƙaramar, ce na sake ta, na bar ma ta yi idda ka aure ta don ɗai ‘yan uwantaka ta imani, ba wani ƙaiƙai cikin zuciyata. Bayan wannan kuma sai ya taho da shi, sai ya sami shago ne kasuwa ta yi, sai ce kaga sana'a ta kana iyawa, ce ina ya to bari mu raba wanga shago, kai rabi ni rabi, sannan jari na bari mu raba, in ɗauki rabi in baka rabi, saboda addinin Allah ya gwada mu ƴan uwa ne masoya juna, in gwada maka soyayya. Jama'a, iyaka imani kenan ko ba iyaka kenan ba? To mu yanzu nan da mutum sake mata ya ta gama idda ya ga kana hira, sai ce ashe haka muke da wani wannan kaɗi, ka ji halin da ake ciki, ce a ce wai iyali ya saki, ashe wani ɗan iska na. Kullum ka gane shi hannu zama ranka yadda aka rama kalla, ashe ɗan iska na. To wai me an ga ce wallahi mata ta shi dida. To don uban ka wacce ka saki? Ana samu haka na ko ba samu? To duk rashin fahimta addini ne. Abinda ma ya kamata duk wanda ya kasaki mata, Allah ya sa wani ya zo yana son ta, ya taimake ka. Ya hika ɗora ganin ta kasuwa tana ga shingala ko tana tallar kayan mata. Amma in ta yi aure kaga Allah ruwa muku asiri, ko ɗiyanta sai ka ce ku tai ku ganin uwarku. Gidan wa za su? Gidan babansu wanda ka auren uwarsu. An zama ƴan uwa ko ba zama ba? Kuma ba mamaki kai da ka sake ta Allah ya zuba ma bargon talauci, shi wancan da ya aure ta Allah lima mai ruhu kayan arzuka, ya riƙe ɗayan matarka ya sa su kayan arziki. An sha samu haka ne ko ba samu ba? Aikin wana? Ashe duk abin da Allah ya halatta ya nuna imani ne, musulunci ne, wajibi ne mu ɗabbaka shi. Allah ya cire muna wannan mugun abu. Amma kowa yi bayani, ba kowa ka barin wannan jayayya ba sai masu imani. Ja'alana Allahu minhum. To haka mummunan farko sun ka nuna ƙauna da soyayya ga ƴan uwansu, sai da Allah ya shaide su cikin Alƙur'ani. Bayan Allah ya tabbatar da manzancin manzon Allah cewa manzo ne daga Allah, to sai da ya faɗa mana halayen mummunai sahabban manzon Allah yadda sun ka zamo cikin soyayya, kamar yadda Allah yake cewa Muhammad
Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
sallallahu alaihi wasallam Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar cewa Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne, Muhammadu ma'aikin Allah ne, Allah ya bashi manzanci ya aiko shi manzon Allah. Wallazina ma'ahu, waɗanda a tare da shi, kama daga iyalansa, ‘ya'yansa, khalifofinsa, sahabbansa, Allah ya yarda da su gaba ɗaya, masoya juna ne, ‘yan uwan juna ne, suna son junansu, suna taimakon junansu, suna ƙaunar junansu. Ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne ƙwarai ga tsanantawa akan kafirai. Ruhama'u bainahum, masu wani irin tausayi ne, masu wani irin jinƙai ne, masu wata irin rahama ce bainahum, tsakaninsu, kowa da kowa sun riƙe shi dan uwa abokin alheri. Su haka Allah ya wa sahabbai shaida. To mu duba mu nan mu gani haka muke. Kuma ga shari'a musulunci da yawa za ga wata gaba ta haɗu, wai saboda ɗai ka biɗi mata na biɗa na kasa ka, shikenan daɗa gaba ta haɗu. Kuma ga shari'a mutum 100 na iya biɗan mace guda 100. Ni da kawazi in fara zuwa, kuma da zuwa in yi mata innal hamda don ta gano babu kaya sai hamda ko in ne ta ni jayi sai biloniya ya sallama jib jib ta ruɗe shiyat. Kahin ya shiɗa duk unguwa ta rikice, an ce ga wani nan ya sauko arziki na tawasa, shi ma ya shiga ya yi watsi da kaya ya hita. Dan agaji ya yi kabbara sannan ya sare ya nuna agaji da ID card ga gaba, shi ma ya nashi bayani ya hita. Manomi ya taho ya gwadi kanta hannu ya hita, mai kiwo ya aza sanda ga waya shi ma ya hita. Duk gaba ɗaya jama'a bayan wa muke? Ana nan ana nan sai a ce to ke mallama in tana sauraren kowa ta ce har yanzu bata ga duk mai so ya shigo, sai mun kai mu 100, sai ta ce to a dakata, sai ta zauna ta yi wa da shari'a ta ce Daga cikin abin da ka sa amarmari na musulmin ƙasa gana mutuwa, ba su istikhara. Istikhara sunnan manzon Allah ce. Wani sahabi ya faɗa ya ce manzon Allah ya kasance yana karantar da su addu'a istikhara kamar yadda yake karantar da su sallah, kamar yadda yake karantar da su alqur'ani, saboda muhimmancinta. Menene ma'ana istikhara? Ka ba Allah zaɓi ga abu. Zuciyarka ta raya ma ga haji yadda haka so ko ustazi yadda haka so, idanunka sun cika da ƙaunarta, zuciyarka kullum bugawa ta kai, Allah ya sa dai ka sarɓi wanci. To duka aje waɗannan, sai ka zauna ka bi sunnan manzon Allah, ka yi nafilfili, ka yi addu'o'i, ka yi azkar a cikin addu'a ta istikhara. Ka ba Allah zaɓi, ka ce ya Allah, inni astakhiruka, ina baka, ina neman zaɓinka ya Allah. In kunta ta'lamu anna kaza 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 khairul li fi dini wa ma'ashi faqadurhu li wa yassirhu li. Ya Allah, in ka san wanga abu da nika biɗa na hajiya wanci ɗiyan wani, na ustaziya wanci ɗiyan wani, alheri ne gare ni a cikin addini na da rayuwata da kaza da kaza da kaza. Allah, ina roƙonka, bayan ka bani zaɓi, Allah kaddara min wanga abu ya tabbata. Kuma lokacin da aka yi wannan, daga kai sai wa? Sai Allah. To haka kuma can gaba za ka sake addu'a ka ce ya Allah, in ka san wanga abu sharri ne gare ni, riga ya ƙawata gare ni, Allah ka juya min da shi ya zan ko gani ne ban yi, ka kaddaro min da wani abu na alheri wanda shi alheri gare ni, kuma ka sauƙaƙe min samun shi wannan alheri. Wa ka amsa addu'a? To mutum ya zauna cikin tsalki, cikin arwalla, cikin dare, ba wanda ya gane, ba wanda ya jiya, ya faɗa ma Allah, ya nuna buƙata ta yi. Shin ya Allah ya amsa yana faɗa ga halaka? Shikenan, yana gama addu'a kawai sai yana waye, sai ji kawai dai bai so yariyar nan. To tun daga ran nan kawai yan kayayyaki ne sai ce ya yahi. Ai ta buga waya ce switch up. In an sha mai ka sai ce no, no service. Shi ya kare yan zamani ga waya. Sai ya kauce. Yana nan kawai sai ya ji kawai daga Enugu Allah ya jarrabe da wata inyamura, sai ya Enugu, sai ya ɗauko ta, sai haka sun zauna lahiya, ta musulunta, ta za Allah rama har da Qur'ani ta yi. Amma waɗanda waɗanda uwa da uba, kaka da kakanni musulmi, ko amma bata iya ba. Aikin wana? To komi bawa zai yi, ahlus sunna an umurta ya ba Allah zaɓi ta hanyar irin waɗanda addu'o'i. Mai yawancin mu ba mu yi sha'awa kawai. Kana buɗe TikTok ka ga gara wani ga sunan da yawa, wata garwa kawai ta sha walƙiya, sai ka ce nan, sai ka caɓa, sai ka ta a ta process, kana tura kuɗaɗenka. Ita ka rage data sai ta canza ka, kai ta kira, kai ta kira, sai ka ji ba a samu, not reachable. Allah ka aza mu ga tawarkinka na gaskiya, ka wadata mu da ɗabbaƙa shi akan gaskiya, ka biya mu na bukatu daidai cikin duniya da lahiranmu. To duk waɗannan abubuwa suna nuna cewa musulunci na nuna musulmi da musulmi yan uwan juna ake, mumuni da mumuni masoya juna ake. Don haka mu daina gaba da ƙiyayya da wa juna sharri, mu koma ga tarbiyyar sahabbai da tarbiyyar iyalan manzon Allah da tarbiyyar da manzon rahama ya bar muna, mu zama yan uwan juna don biɗa aljanna. Allah ya hore muna. To shine Allah ya ce za ta biki, ba ta ragewa, ba ta bari, wala ta zaru, kuma ba ta barin sauran komi na jiki da tsoka da ƙashi na duk wanda an kasanya a cikin ta ita wannan wuta ta sakar. Daga nan sai Allah ya ce
لواحة للبشر.
Lawahatun lil bashar. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ita wannan wuta mai tsananin ƙonewa ce, tana ƙonuwa li zahiril jildi, ga bayan fatar jiki, sai ta canya gashi, ta canya fata ta bayyane da fata ta ciki wadda ke raba jini da ƙashi, duk sai ta gurgure su, ta canya kowa daki-daki, domin azaba da musiba da bala'i su shiga cikin jikin wanda ya bijire ma Allah a zamani na duniya, bai yi imani da Allah, bai yi imani da manzon rahama da musulunci ba. Allah ka tsare mu daga wannan hasara. Daga nan sai Allah ya ci gaba yana cewa
عليها 19.
Saboda a nuna mana wannan gida na wannan wuta ba ƙarami ba ne, babba ne. Allah ta'ala ce alaiha 19, tana da ƙofofi guda 19.
Waɗanda za a yi ta kimsa bayin Allah maɓannata cikinta. Yaya ake nihi da waɗannan ƙohohi guda 19? Ai khazanatuha, tana da waɗanda ke tsaronta, matsara da Allah ya wakkala su yi gadinta, su kula da ita kan wani hito ya tsere. Ai almuwakkaluna alaiha, waɗanda an ka wakilta a gare ta, 19 malakan, tana tare da mala'iku 19, kowane yana matsayin mai gadi mai tsaro don kada wanda a cike ji zahi ya hita ya kubuce daga azabar Ubangiji. Mina zabaniya, na daga mala'ikun Allah zabaniyawa majiya ƙarfi, waɗanda ba su sabawa daga abin da Allah ce su saba. Mala'ikun Allah ba irin mutane ba ne, mala'ikun Allah ba irin aljannu ba ne. Mu mutane muna sabawa, muna laihuka, muna kurakure, muna zunubai. Su ma aljannu suna sabawa, suna ayyuka ba kyau, suna kurakurai. Amma su mala'ikuwa Allah ya yabe su cikin Alƙur'ani ya ce:
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya bayyana cewa ga irin wada al'amari shike. Alaiha mala'ikatun, a tare da ita wannan gida na azaba wuta da an ka ambata, akwai waɗansu irin mala'iku na Allah, gilazu masu kaushin hali, shidadun masu tsanani, la ya'suna Allah, ba su saba wa Allah, ma amarahum, daga duk wani abu da ya umurce su su yi, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata duk wani abu da an ka umurce su da aikatawa. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah yarda da su biyu ya ce: ma baina man kabi alwahidi minhum masiratu sana, wa quwwatul wahid minhum an yadriba bil maqama fayadfa'u bi tilka ad-darba 70,000 insanin fi qa'ri jahannama. Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da a tsakanin mankibi wurin gincirawa da ɗan uwansa guda daga cikinsu, saboda tsananin yawan wurin da an ka shirya da azabtawa gare su, masiratu mi'a, ta kai hwaɗin tahiya mai tahiya ƙasa da za ta ɗauke shi shekara 100. Wa quwwatul wahid minhum, ƙarhin da Allah ya saka ga kowane mala'iki guda waɗanda an ka ce su kula da tsaron wannan wutar da waɗanda a ciki, in ji Abdullahi ɗan Abbas Allah ya ƙara masa yadda, shine an yadda riba mala'ikin yayi bugu yayi duka bil maqama'i, da irin makwarkwasa ƙarhin nan sundulalle wanda makera ke gyara ƙarhi bayan an yi mai zuga ya yi jawur, a sa mariƙi a aza ga makera ana ƙwanƙwasa da wannan dogon ƙarhen mulmulalle. To ita an makama'a, makama'a ana kiranta da larabci a bibbugun ƙarhi. To ta kai ga irin mala'iki guda ya yi duka da irin wannan makwarkwasar, fa yadda sai ya tunkuɗa bitilka darba, da wannan duka da zai yi da wannan makwarkwasar, 70,000 insan, su zama daidai da yawan mutane su 70,000 fi ƙa'ari jahannama, a cikin ƙololuwar ƙuryar zurhin jahannama. Ashe waɗanda Allah ya ƙaddara mafaɗawa wannan azaba, to sun ku shiga cikin mummunan azaba da mummunan halaka da lalacewa. Ya Allah ka kare mu, ka kare musulmi daga faɗawa cikinta. To sai mun guji kafirci, sai mun guji shirka, sai mun guji minahici, sai mun tsaya mun yi ilimi, mun fahimci alƙur'ani, mun fahimci hadisai sunnan manzon Allah, mun fahimci hanyar da magabata suka bi wurin addini, mun ka ɗabbaƙa. Sannan uwa uba mu zama masu tsoron Allah, mu zama masu ikhlasi. Wannan kuma baiwa ta Allah yana ba da ita ga waɗanda yake so daga cikin bayansa. Allah ka ba mu ita. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Masha Allah ta'ala, wannan aya tana da tsawo kuma tana ɗauke da hukumce-hukumce masu yawa, kuma nan ne gaba ta tafsiri. Ana gwada min lokaci yayi, don haka za mu dakata da karatu a nan. Sharhin Askari da abin da ya zo a cikin Mukhtasaru Khalil da sauran littafan fiqh na Malikiya, wanda irin haka ta faru gare, da mantuwa ya ci abinci, da mantuwa ya sha abin sha, da mantuwa sai ya mance ya aikata duk wani abu wanda yake na ci ne ko na sha ne, to abin da littafan fiqh Malikiya sun ka tayi a kansa, zai ci gaba da wannan azumin ya ƙare. Bayan an yi sallar Idi an gama hidimomi, to ya ranka kwana guda don neman ƙarin lada ya kwaci wancan mantuwa da ya yi. Wannan shine abin da amsa ga wannan matsala. Dukkan madogarar dai ita ce Allah ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, Rabbana la tu'akhizna.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Allah madaukakin sarki ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, ya abin bautanmu, ya mahalicinmu, jama'a shine wa? La tu'akhizna, kada ka kama mu da wani laihi ko wani kuskure ko kai mana azaba. In nasina, in mun manta mun yi abin da ba da gangan ba, mun yi mantuwa mun kai, aw akadana, ko mun yi kuskure, muna nuhin daidai muke, ashe mun kuskure. Allah kada ka kama mu da laihi akan wannan. Wannan aya ta zama madogara ce in mutum ya yi kuskure ko ya abu da mantuwa, ma'afuwun anhu, ana yi mai rangwame akan shi, ana yahi mashi. Sannan hadisi ya tabbata cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce rufe alƙalam, an ɗauke alƙalami na a rubuta wani abu na laihi ko na lada an salasin, daga waɗansu masu halaye guda uku. Daga cikinsu akwai mai mantuwa wanda ya mance wani abu. To da waccan aya da wannan hadisi duk suna nuna in dai an yi abu da mantuwa, to shikenan babu laihi, sai a ta yi akan mantuwa. Cewa cikin waɗanga hanyoyi ya rage gari ka kai mai ji, in ka yi kuskure ka haɗe wani abu, ka yadda da hadisi ya nuna cewa Allah ne ya ciyar da kai ya sha da kai, ka ci gaba da azumin ka, baka da ranko. In kuma ka biyo cikin wannan bayani na magabata fiqhul Maliki, kana da iko in ka ƙare azumi ka ranka guda da nuhin biɗan lada, Allah ya ƙara ma lada. Duk wanda kai kana bisa ga hujja ta ilmi, Allah ta'ala ya aza mu ga daidai. To ci gaba. Duk waɗanda adda bukatu na alkhairin duniya da alkhairin lahira suna nema ga Allah cikinmu nan da wajenmu da garin gana mu da unguwar gata mu da jihar gata mu da ƙasar gata mu da sauran ƙasashen musulmi, ya Allah ka biya muna gaba ɗai. Allah duk wanda a cikin wata mummunan lalura, Allah ka yaye masa. Allah duk wanda a cikin wata ni'ima da jin daɗi da murna, Allah ka tsare masa. Ya Allah ka cika zukatanmu da imani. Ya Allah kakka karkatar da zukatanmu daga imani. Ya Allah ka raba mu da shirka. Ya Allah ka raba mu da kafirci. Ya Allah ka raba mu da minahici. Allah ka tsare mu ka kare mu daga sharrin mushrikai. Allah ka tsare mu ka kare mu daga sharrin kafirai. Allah ka tsare mu ka kare mu daga sharrin munafukai. Duk masu ƙoƙarin ayyuka na alkhairi ga musulunci da musulmi, Allah ka saka musu da alkhairi. Gyaran masallaci, inganta masallaci, ƙawata masallaci da muka samu, wani bawan Allah ya yi muna, kun dai gani, ku duba da idanunku.
Honorable Abdulrahman Tumbidu ya ƙawata wannan masallaci, tashi gudunmuwa ga wannan tafsiri da masallata sallah a nan da raya wannan masallaci. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Akwai ire-iren su da yawa, birane da ƙauyuka, manya da ƙanana, suna ta yi duk inda suke. Allah ya saka musu da alkhairi. Masu ƙaramar ciyarwa da masu matsakaiciyar ciyarwa da masu babbar ciyarwa da masu yi bayyane da masu yi ɓoye, tun daga ƙasa har sama, Allah ka hi sanin kowa. Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Allah ka gyara muna halayenmu, ka sa muna ƙaunar juna da son juna. Allah ka cire muna gaba da ƙiyayya da hasada da baƙin ciki. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.